Kuma kamfani ne wanda yake da lauya nashi na kansa wanda yake kula da abubuwa da wanda idan abu ya taso. To amma sakamakon mun zo mutar da al'adarmu da muka gada iyaye da kakanni, muna zaune kara zube, shine yasa kake ganin muke samun matsatsalu daban-daban. Sai mu taho nan za mu toshe nan wurin, nan take toshuwa. Mun ƙi mai da hankalinmu akan mu management, mu mai da hankalinmu akan ya za a yi kamfanin nan ya ginu, ya za mu yi cikin tsari. Muna zama ne kusan kara zube, sai abu ya taso sai a yi tadanta wani ko kuma wani abu ya taso. Kuma amfanin abun ba za ya kamata ce wani kamfani ya zama ce muna da amfani, yana amfanin wani abu a duk shekara za a samu amfanin da zai kula da waɗansu rayuwar waɗansu, ko wani ya samu ya yi noma, wani ya samu ya ci da iyalinsa, wani ya samu ya yi aure, to wani kuma ya samu ya yi gida. Ya kamata a ce mu zauna mu ga mu ce ne duk shekara wani achievement muka yi a cikin rayuwarmu, wane ne muka taimaka, wane ne wanda ya samu rauni, ya za a taimake shi. To shine.
To masu kallon dai a wannan rana ne wato wannan kamfani mai suna Mazaje Tirado wanda ya taro da 'yan kamfaninsa a jihar Kano, wanda za su tunkari wato babban wasa wanda za a yi da shawarwari wanda suka zauna suka yi a junansu. Kamar yadda kuke kallo wannan kamfani duka dai ma'aikata ne na cikin wannan kamfani, ga sunan daban-daban, wala gate, wala cikin gidan dambe, wala gefe da gefe a cikin wannan gida, masu kula da cikin wannan gida. Wannan kamfani ya tara dubban jama'a yadda kuke kallo kamar haka, wanda kowane ma'aikaci ne a cikin wannan taro da kuke kallo na wannan kamfani na Mazaje Tirado, wato gidan damben jihar Kano, jami'ar dambe a wannan lokaci. Saboda haka ake suke tattaunawa akan ya za a yi a tunkari wannan babban wasa da za a yi final a jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo haka ga sunan dai duka muka bi wato muka halarci wannan taro nasu na wannan kamfani wanda suke yin sa a cikin gidan dambe na jihar Kano, wanda kuke kallo, wala makaɗan gidan dambe, wala masu kula da gate, wala masu kula da baburan gidan dambe, wala masu kula da rasit ɗin gidan dambe, wala masu kula da tsaro na cikin gidan dambe. Da yawa wasu ma ba su zo ba daga cikin wayannan mutane. Ga su nan dai kashi-kashi kamar yadda kuke kallo duka a wannan farfajiya inda suke tattaunawa da shi ainihin MD ɗin, wato shi Mamman Bashir Ɗanliti, da kuma sakataren gidan damben wato Nura Sakatare, wanda da kuma sauran al'umma daban-daban wanda suke da mukamai a cikin wannan kamfani. Wannan kamfani dai ya haɗa mutane wanda kuke kallo haka daban-daban kamar yadda na muku bayani a baya, ɓangaren security ne, ɓangaren wato ainihin a kula da masu a sai da kayayyaki a cikin gidan damben, kowanne dai a kula a bashi haƙƙinsa, da su kuma makaɗa wato su Tsalha Bagobiri, su ma duk suna cikin wannan rukuni kamar yadda kuke kallo. Saboda haka kamar yadda kuka gani an cikar sun cika gaba ɗaya, sun tattauna mitin ne akan ya za a kula da wannan gida kuma a ci gaba da kula da komai da komai wanda ake gabatar da shi a cikin wannan gida. Saboda haka in Allah ya so ya yarda ku biyo mu saboda ganin yadda za a zo a fafata wannan gagarumin wasa wanda za a yi a jihar Kano idan Allah ya nuna mana, wato ranar Lahadi 24 ga watan 8 shekara ta 2025 za a fafata wannan wasanni a cikin gidan jihar Kano. Ranar Asabar kuma 23 ga wata shi kuma za a yi final na gurmaɗa ɗan ƙasa, wanda a duk wannan lokaci dai duka dai akan wannan wasanni ne kuma suke duddubawa suka ga ya dace da tsare-tsare da ya kamata shi wannan kamfani ya ƙara yi akan masu kula da wannan kamfani a cikin wannan gida, wato shi Mazaje Tirado kenan. Saboda haka in Allah da wannan wasa za a gabatar da shi ba da daɗewa ba, ranar wannan 23 ga wata zuwa 24 ga wata za a yi final. Saboda haka suka zauna suka yi wannan taro in Allah ya so da kuna dai tare da ni naku Musbahu Kano YouTube, wanda na kawo muku wannan shiri kai tsaye a shi a cikin wannan gidan dambe da ke jihar Kano, wato Mazaje Tirado Company. Saboda haka a ƙarshe ba abin da za mu cewa masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu sako da lungu dai muna bi an shafa fatiha kamar yadda kuke kallo, kuma muna bi muna kawo muku wannan wasanni a koda yaushe. Muna muku fatan alkhairi in Allah da ku biyo mu a channel na Musbahu Kano don ganin wannan wasa da za a fafata idan Allah kai mu, ko a Facebook ɗina na Musbahu Kano YouTube, ko a TikTok na Musbahu Kano YouTube. Inda kuka kisace kuka kamo wannan suna, in Allah ya yarda Za ku zo ku abin nan security kamar yadda kuke kallo duka ga su sun hallara a wannan guri, kuma a duk dan dai kula da cikin wannan gidan dambe na jihar Kano wanda za a kula da shi idan Allah kai mu ranar final. Dama an riga ko da yaushe akwai su, to saboda dai taron da za a karɓi al'umma daban-daban daga jihohi wayanda suke za a karɓi bakuncin su, shine aka ƙara zama meeting ake tattauna yadda za a karɓi kowa kuma ya zo salin alin in Allah da a zuwa wasa lafiya a tashi lafiya a wannan fili. Saboda haka in Allah da ku biyo mu saboda wannan wasanni da za a fafata a jihar Kano. Wannan kamfani ya yi tsare-tsare ne da yawa da su 'yan kamfaninsa wanda kowane yake ba da shawarwari inda yake gudanar da ayyukansa, kuma inda gyara a gyara, in babu gyara a ƙara masa ƙarfi akan inda yake tafi da aikinsa. Saboda kamar inda muke muku lissafi kashi-kashi kowane ɓangare da kowane ɓangare a nan, saboda akwai masu kula da ɓangaren babura na al'umman mutane masu shigowa cikin wannan gidan dambe, akwai masu kula da ɓangaren gate, akwai masu kula da ɓangaren ticket, akwai masu kula da ɓangaren kai masu zama ma wanda ake lura da su. Mune muku fatan alkhairi. Ni ne naku Musuwa Kano YouTube. Mu tashi lafiya ko mu ce mu huta lafiya.